نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 105, kuma za mu tashi faslun fil ghasbi wa ta'addi, fasalin da ke bayanin ƙwace da ta'addanci. Abin da ake nufi da ƙwace shine akhdhul mali qahran bila hiraba, wato ka karɓi dukiyar mutum da ƙarfi ba tare da ka yaƙe shi ba, ba tare da ka nuna masa makami ba. Wato ka ƙwace da ƙarfi amma baka nuna masa wani makami ba. Domin idan ka nuna masa makami ya zama wato fashi kenan, ya zama fashi da makami. Wannan shi ake cewa al-ghasb. To sannan akwai kuma hiraba, wanda shi ma akzul mali ne qahran amma bi hirabati, da makami ko bi silahi, da makami. Akwai kuma as-sariqa, shine sata kenan. Sata kuma akhadhul mali khufyatan min al-hirs, shine ɗaukan dukiyan wani a ɓoye daga inda ya tsare ta ba tare da ya sani ba. Wannan shi ake cewa sata. Muna da kuma ikhtilas, shine fauce abu. To duka wayannan abubuwan kowanne hukuncin su daban-daban ne, shine amfanin wato bambance su. Kaga idan sata mutum yayi, shine akhdhul mali khufyatan min al-hirs, ka lallaba ka ɗau dukiyar mutum a inda ya tsare ta ba tare da ya sani ba. Duk wanda ya wannan hukuncin sa yanke masa hannu in ya fita da dukiyar daga hirsi, daga inda aka tsare ta. Shi kuma ta'addanci, abin nan fashi da makami, shine hiraba, shine ƙwace dukiyar mutum tare da nuna masa makami. Wato shine ihun ka banza kenan, ko ka ihu ma ba zai hana shi ya ƙwace maka wasu wanda yana da makami. To wannan hukuncinsa shine ko a kashe mutum a tsire shi, ko a kashe shi, ko a yanke masa hannun dama da kafar hagu, ko kuma a je a ɗaure shi idan bai ƙwace dukiyar ba, bai kisan kai ba, ya ɗan tsoritar ne gwargwadon yadda alƙali yake gani. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce, inna ma jaza'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Saboda haka hukuncin da za a musu in dai fashi da makami ne, ko dai a kashe mutum a tsire shi, a rataye shi ko ana gani, ko a kashe shi a je a binne shi kawai, ko a yanke hannun dama da hannun da kafar hagu, ko kuma a je a ɗaure shi a wani wuri. So gwargwadon laifin mutum gwargwadon hukuncin da za a masa. Abdullahi bin Abbas ya ce idan ya yi kisa kuma ya ƙwace dukiya, to a kashe shi a tsire shi. Idan kuma kisa ya bai ƙwace dukiya ba, a kashe shi kawai, ba sai an tsire shi ba. In kuma ƙwace dukiya ya yi da barazana da makamin amma bai yi kisa ba, a yanke hannunsa na dama da kafarsa ta hagu. In kuma ya ɗan tsoritar ne, bai ƙwace dukiya ba, bai yi kisa ba, a je a ɗaure shi gwargwado yadda alƙali yake gani, ɗan barazana kawai yayi amma da makami. To kaga wannan yana da bambanci da ɓarawo wanda zai kuya baka sani ba ya ɗau abunka, shi hukuncinsa a yanke masa hannu daga ku'i hannun dama. To shi ko mai ƙwace, shi lamarinsa ya fi sauƙi, shi yasa shi ba a sai dai a masa ladabi. Mutum ya zo kana ya zo ya same ka ya ƙwace maka abu ba tare da makami ko wani abu. To shi kaga fa in ka fi shi ƙarfi za ka iya me? Za ka iya danne shi, za ka iya hana shi. In kai ihu aka za a iya kawo maka ɗauki, don sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To lamarin sai yana da sauƙi akan ɓarawo wanda zai ɓuya kai sai dai ka waye gari kaga babu abun ka kawai, wanda ya fi haushi. To shi ba za a yanke hannu ba, ba za a yi kisa ba, amma za a masa ladabi kuma ya dawo da abu. Akwai kuma ɗan sani wanda shine mukhtalis kenan. Shi kuma kana riƙe da abun ka ne sai fauce shi, kana riƙe da abun haka a hannu, mai faucewa kenan ko? Sunansa ba ɗan sane ba ne, ɗan sane ɓarawo ne.
Domin ɗan sane al'adar mu shine wanda yake yanke aljihu. To in ka sa kuɗi a aljihu kuma ka sa shi a hirzi inda ya kamata ka tsare. In wani ya lallaba bai baka sani ba ya yanke ya zare kuɗin ko ya sa hannu ya zare, to wannan za a yanke masa hannu, barawo. Amma mai fautiya shine kana riƙe da abu kana tafiya, kamar wayarka. Idan a aljihu wani ya sace ta a aljihunka, to ya zama ɓarawo. Idan kuma fauce ta wani ya yi, wato tana hannunka kana tafiya da ita, kana riƙe da ita a hannu, sai wani ya fauce, to wannan bara a yanke masa hannu ba, sai dai a ladabtar da shi, amma ba maganar yanke hannu. Saboda ai kai sakaci, me yasa baka sa aljihunka ba? Me yasa baka ɓoye abunka ba? To ganin arha ne kawai. A ganin in ka sake kayanka da arha, wanda ba ɓarawo ba ma zai iya zama ɓarawo ya sace shi. Kamar ka ajiye abu a ƙofar gida ne kawai ka bar shi, sai ka shiga ka kulle gidanka, duk wanda ya ɗauka ba a ce masa ɓarawo. Ba za ka ba daga hirzi yake ba, ba za a sace masa hannu ba a shari'ance. Amma al'ada ana iya ce masa ɓarawo tunda ba kayan sa ba ne. An kama shi za a masa ladabi. Wannan shine bambancin wayannan abubuwan, da ɓarawo da ɗan fashi da makami da mai ƙwace da mai fisgewa, hukuncin su daban-daban ne. Wannan babin na ƙwacen ne, wayancan babuka suna gaba. Sannan wa ta'addi, da ta'addanci. To shi kuma wannan abin da ake nufi da ta'addi a nan shine at-tasarrufu fi malil ghairi biduni qasdi tamallukihi. Shine kawai ka je ka kama sarrafa dukiyar mutum, ba kana nufin ka ƙwace ba, ba kana nufin ka mallaka ba, sai ka kama sarrafa dukiyar mutum. To wannan kai dan ta'adda ne. Misali a ce ka ajiye motar ka kawai ne sai ya ɗauka kawai, sai je kasuwa ya buƙatarsa, sai dawo ya ajiye maka. Wannan ɗan ta'adda sunansa. Ko gonanka kawai ne sai zai kama huda ya shuka kawai ba tare da izinin ka ba, amma ba yana nufin ya ƙwace gonan ba, yana son ya yi noma dai na wannan damunan, da sunansa ɗan ta'adda. Irin wannan kawai za a sa su su biya kuɗin haya ne, kuɗin hayan hawa motar da ya zuwa kasuwa ya dawo, da kuɗin hayan gonan noma ta da ya yi, da makamancin wannan. To dukkaninsu kowanne akwai hukuncinsu. To wannan babin na ƙwace da ta'addanci duk yana ƙarƙashin babin zalunci ne, da sata da fashi da makami. Fashi da makami ko akan hanya ko a gida, in an nuna maka makami ya zama fashi da makami. To duka yana babin zalunci da ha'inci. Ha'inci ko shine an baka amanan abun ne sai ka ci. Shi ma ba a yanke wa mutum hannu, ba a ce masa barawa al'ada, amma ana masa ladabi. Yaron shagon kan ya maka sata, to ha'inci ne, ba za a yanke masa hannu ba don ka ba shi daman ya yi mu'amala da dukiya. Haka matarka in ta maka sata, ka ba ta daman ta shiga ɗakinka, ita take sharewa ta kimtsa nan ta haɗa nan, sai ta maka sata, ka aje abu a ɗakin ta ɗauka, ba za a ce mata ɓarauniya aje a yanke mata hannu ba, ta yi ha'inci ne, sai dai ladabi kuma ta biya abin da ta ɗauka. Amma da al'ada duk wani ana ce musu barayi a al'adance, amma ba a shari'ance ba. To shi ko zalunci babban al'amari ne. Shari'a ta yi umarni a kiyaye dukiya. Akwai ad-daruratul khams, abubuwa wanda lalura ne a kiyaye su guda biyar. Na farkon shine hibzuddin, kiyaye addini. Kar ka yadda ka taɓa addininka ko ni ya taɓa maka addininka, dole ka tsare addininka. Na biyu hibzun nafs, kiyaye rai. Dole ka tsare ranka, kar ka salwantar da naka, kar ka salwantar da ran wani. Akwai hibzul aqali, tsare hankali. Dole ka tsare hankalinka, kar ka sha abin da zai gurɓata maka shi, kuma kar ka gurɓata wani hankalinsa. Yasa ina zaka bugi mutum hankalinsa ya tafi, to diya zaka biya, ka kashe shi kenan. Akwai hibzul mali, shine na huɗu, shine tsare dukiya. Kar ka almabozarantar da dukiyarka, ka tsare ta. Sannan kar ka lalata dukiyar wani, kar ka lalata naka, kar ka lalata wani. Wannan lalura ne, wajibi ne. So da dukiya lalura ce a rayuwa, addini ma yana buƙatar dukiya. Sannan sai hibzul nasli, wato kiyaye tsotso, shine aka haramta zina. Kar ka je ka ɓata tsotson wani, ka je ka yi zina da wata, zai haifi ɗa wanda yake bai da uba. To sai wasu suka ƙara na shida, suka ce hibzul irdi, kiyaye mutunci. To amma kiyaye mutuncin yana cikin kiyaye tsotso. Abin da yasa aka haramta zina don kare mutuncin mutane.
Akwai zudda mutunci a ciki, a ce an yi zina da ita ko an yi zina da ɗan da ƴar wani ko matar wani ko maman wani, duka wannan zudda mutunci. To wannan babin hibzul mali ne, kiyaye dukiya, sawa'un kuɗi ne tsaba ko ƙadara. Hadisi ya inganta a Bukhari da Muslim daga manzala sallallahu alaihi ya ce man iqtada'a shibran min al-ardi zulman dawwaqahu Allahu iyyahu yawm al-qiyamati min sab'i aradi. Duk wanda ya je ya ƙwace wani taƙi ɗaya na ƙasa, na gona ko fili ko gida, taƙi ɗaya, to za a nannaɗe masa da zalunci kenan, za a nannaɗe masa wannan taƙi ɗaya tun daga sama har zuwa ƙasai guda bakwai, can ƙasa ƙasai guda bakwai, a wuce ƙasa ta ɗaya ta biyu har bakwai, sannan a rataya masa a wuyansa ranar alƙiyama, saboda uquba yana yawo da shi cewa shi azzalumi ne. Saboda haka ina ga wanda ya ƙwace wani gona, haka har zuwa samman ƙasan bakwai za a cicciko shi ranar alƙiyama a rataya masa a wuyansa, kuma dole ya ɗauka, ko gidan wani ko filin wani ko shagon wani ko cin iyaka kai, to za a tsora maka, za a maka sakandami da wannan ranar alkiyama. Za ka zalunci babban abu ne. Manzala sun ana cewa ittaqu zulma fa inna zulma zulumatu yawmal qiyamah. Ku ji tsoron zalunci, zalunci wato duhu ne ranar alkiyama, ba za ka kwashe lafiya ba. Kuma duk wanda ka zalunce shi sai ka biya shi ranar alkiyama. Manzala sun ya ce duk wanda ya zalunci dan uwansa to tun a yau su warware tun a duniya, kafin a je ranar da babu dinari babu dirhami babu kuɗi. Azzalumin yana da kyan ayyuka a ɗiba a bawa wanda ya zalunta shi, kuma ya tashi a tutan ba sai wuta. In baya da kyawun ayyuka da ya bi zunuban wannan a ɗora masa ya je ya shiga wuta. Saboda haka za ka iya zuwa da ayyukan alkhairi cikakku wanda za su kai ka aljanna ranar alkiyama, amma idan kai azzalumi ne haka za a ɗiba a ba wasu su tafi aljanna, kai kuma ka tafi wuta. Kamar yadda ya zo a hadisin muflis, manzo sun ya tambaye sahabbai waye muflis, wanda ya arziki ya kare. Suka ce wanda bai da kuɗi bai da kadara. Manzo sun ya ce a wato muflis na lahira yake nan, shine talakan lahira kenan. Yace wanda zai zo da azumin sa cikakke, sallar sa cikakkiya, aikin haji, duk ayyukan alkhairi, amma yazo ya zagi wannan, ya zudda jinin wannan, ya ci dukiyan wannan, ya zalunci wannan, sai a dinga ɗiban kyawun ayyukan sa ɗin ana biyan wa'inda ya zalunta, sai ya ƙare a ƙarshe a zo a dinga ɗaukan zunuban wa'inda ba a biya ba ana lafta masa, sun matsuriya fi nari, sannan a je a jefa shi a wuta. A sai sallan da yake yi da zikirin da yake da nafilfili da karatun Qur'ani duk wasu yake yi. Kuma wallahi ana samun irin wayannan mutane. Kaga galibi dai azzalumai dama wanda bai damu da addini ba shi yake zama azzalumi. To zaka iya samun wanda ya damu da addini kuma azzalumi. Ga azumin Litinin da Alhamis, ga qiyamul laili da daddare yana nafila, ga zikiri, ga karatun alqur'ani, ga ayyuka alkhairi, amma zaka ga idan mu'amala ta haɗa shi na kuɗi da wani to sai ya zalunce shi. Dan ina da haramun ne ya ciki. To sai duk wannan ibadun yana yi wa wasu ne, wanda ya zalunta din yake ganin su su ba masu riko da addini ba, to sai yana musu addini. Sai an je su su tafi aljanna, shi ya tafi wutar jahannama, ya yi aikin banza. To za ka dole ka nisanci haramun, ka nisanci zaluntan ɗan uwanka. In ba haka ba kuma to za ka je ka faɗa wuta. Ranar fatau Makka maza su ya ce abin nan hajjatul wada afwa, ranar sallah ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Jinanenku da dukiyanku da mutuncinku haramun ne akan ku. Kar ka ci mutuncin wani, za a biya shi da ladanka. Kar ka zudda jinin wani, za a biya shi da ladanka. Kar ka ci dukiyan wani, za a biya shi da ladanka. Ba za ka zalunci mummunan abu ne. Yasa Ubangiji ta'ala hadisi qudus ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ja ko bayana ni na haramta wa kaina zalunci, kuma na sanya zalunci ya zama haramun a gare ku a tsakanin, kar ku zalunci juna a tsakanin ku. To amma yanzu yau in kaga mutum bai zama azzalumi ba to galibi bai samu dama ba ne. Talaka za ka ga yana tada jijiyoyin wuya, shugabanni azzalumai ne, amma da za ka ba shi shugabanci shi ma zai zama azzalumi.
Kila ma ya fi shugabannin zalunci. Ai dama talaka ne suke zama shugabanni. So dama ne ba a gane tsoron Allah ka sai in ka samu daman zaluncin baka yi ba. Gashi ka samu daman kai baka yi ba, to nan ne ake gane kai mai tsoron Allah ne. Sai duniya ta zo maka kai watsi da ita, nan ne za a gane kai mai gudun duniya ne. Amma ina baka zo bata zo maka ba ma, ta ya ka ganta ma bare ka guje ta. Saboda haka sai ka samu dama ne baka yi amfani da ita ba, to sai a ce maka kai mai tsoron Allah ne. To galibin mutane haka ne. Shi yasa Abu Tayyib al-Mutanabbi yake cewa az-zulmu min shiyamin nufusi fa in tajid za'ifatin fa li'illati la yadhum. Wato zalunci ɗabi'a ne na rai. In kaga mutum ba azzalumi ba, to lallai wata illa, wani dalili ne yasa bai zama azzalumi ba. Ai zalunci ɗabi'a ne a jikin mutum. Ubangiji ta ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Dan adam zaluman mai zalunci ne. Kaga ɗabi'a ne a jikinsa. To amma menene zai hana ka zalunci? Wannan Al-Mawardi ya ce ɗaya daga cikin adabud duniya wa din, littafin sa shahararre adabud duniya wa din, yana da littattafai guda biyu, al-ahkamu sultaniya da adabud duniya wa din, wanda suka shahara. Ina da wasu amma wannan su suka fi shahara. Yace abu huɗu ne zai hana mutum ya zama azzalumi. Ko dai ya samu dinun hajis, aw aqalun zajir, aw sultanun qahir, aw saddun, aw ajadun saddun, ajazun saddun. Ko dai addinin mutum ya hana shi zalunci, tsoron Allah ne ya hana shi. Wannan kaga sai masu addini sosai, sai masu addini. Za a ga mutum yana da damar ya zalunci amma tsoron Allah ya hana shi zalunci. Wannan kan zai samu lada ma don ya bar zaluncin da kyakkyawan niyya. Ana samun irin wannan, su ne kaɗan a duniya. Gashi a ɗabi'ansa yana son zaluncin, amma a riƙo da addininsa da tsoron Allah zai hana shi ya zalunci wani. Zai zalunci kowa ba, haka yake shi, yana tsoron haramun ya ci dukiyar wani. To wannan shi ake nema a cikin mutane. Na biyu kuma, ko aƙalun zajir, hankali mai tsawatarwa. Ya zama ba addinin amma hankalinsa ne ya tsawatar masa bai kamata ya zalunci wani ba, kamar yadda shi ma baya son a zalunce shi. Tunda ba ka son a zalunce ka, kar ka zalunci wani. Ka kaddara in kai aka zalunta za ka ji, in dan uwanka aka zalunta za ka ji, to kar ka zalunci wani. To wayannan su ma ana samun su a mutane, har a shugabanni. Za ga mutum bai damu da addini ba amma ba ɓarawo ba ne, ya samu dama da zai yi sata na dukiyar al'umma ko ya yi zalunci saboda shugabanci Allah ba shi ƙarfi, amma za sai kaga bai zai yi ba saboda hankalinsa yana tsawatar masa bai dace wannan abu, kuma yana mamakin ma mai wanda yake yi, kuma ba wai addini ne da shi ba, ha da ɗabi'ansa ne haka kawai. Akwai irin waɗannan. To idan addinin ka bai hana ka ba, ka zama mai hankali mana, ka zama mai hankali. To akwai wanda addininsa baya hana shi, hankalinsa bai hana shi ba, sai ya samu na ukun, shine sultanun qahir, hukuma mai rinjaye wanda ta tsaya ta ce ba ta yadda a zaluncin ba, za ta hukunta mutum. To jin tsoron hukuma sai ya hana shi zalunci, ba hankalinsa ba ne ko addininsa ba. Ya san in yayi akwai hukunci, za a yanke masa hannu ko za a kashe shi ko za a yi masa wani abu na hukunci. To tsoron hukuma sai ya hana shi. To galibin mutane addininsu yana da rauni, hankalinsu yana da rauni, amma tsoron hukuma yana hana su yin abu, yana hana shi abu. Shi yasa idan hukuma ta zama tsayayya ba za a dinga samun zalunci a tsakanin al'umma. Idan tana da rauni to za a dinga ɗan samun zalunci. To kaga wani tsoron hukuma ne kawai, za a ɗaure shi, za a kai shi gidan yari, za a walaƙanta shi, to sai ya zama bai zai zalunci wani ba. Yanzu a halin da muke ciki yanzu, duk da raunin da muke gani na hukuma akan tsayuwa akan haƙoƙin talakawa, inda za a ce babu hukuma, wallahi baka isa ka zauna gidanka lafiya ba. A ce ba soja, ba ɗan sanda, ba wani civil defense, ba kowa, ba DSS, duk an bar mutane kawai kowa ya je harkar sa yadda yake so. Wallahi galibi a kashi 9, a kashi 10, kashi 9 za su zama azzalumai ne. Baka isa ka kwanta kai bacci ba, kai saka aje motar kama sai wani zai fasa ta ba don mugunta ma ya tafi, ko baka isa ka ba alƙalai, babu shari'a.
To da haka din abincin gidanka ya kare, kawai ka je ka shiga gidan wani ka ƙwace, to ba yadda ya iya da kai in ka fi ƙarfinsa, ba hukuma. To saboda haka duk yanda hukuma ta lalace, ƙasar tana da amfani. Amma wani baya tina wannan, gani yake kawai wayannan meye ne da su da babu duk ɗaya ne, haka yake gani. Wallahi ba ɗaya ba ne. Idan babu su din zaka gane muhimmancin su. Wa bi dhiddiha tatabayyanu al-ashya. Saboda haka sai in ba abu ne zaka gane muhimmancin abu. Saboda haka idan da ana ce duk yadda abun ya yi rauni, in babu shi to abun sai ya fi ɓaci. Amma da za su tsaya kuma yadda ya dace, to da zaluncin kuma zai zama babu shi, sai ɗan abun da ba za a rasa ba. Ai ko zamanin annaba ana samun azzalumin, a zo ai shari'a. To wani addininsa bai zai hana shi ba, hankalinsa bai zai hana shi ba, hukuma yake tsoro, shi yasa bai zai yi ba. Kaga wannan, kaga ka samu galibi marasa addini su suka fi tsoron hukuma ko. A yanzu akwai wanda ai ba musulmi ba ne, kafirai ne, ba su da ma wani addini, amma za ka suna kiyaye zalunci saboda mai tsoron abin da zai biyo baya in sun yi. Sai ga zai wuya su zalunce ka, suna tsorace. Ko dai hankalinsu ne ya hana su, ko kuma tsoron hukuma. To na fudun shine ajazun sadu, wato ba addini, ba hankalin, ba tsoron hukuma, don ba ta da ƙarfi hukuma, ba barazana ne a wurinsa ba, amma zai buga sama da ƙasa abun ya gagare shi, shine ajazun sadu. Yana son ya zaluncin, ya rasa yadda zai yi, ya buga, ya yi, ya yi, an fi ƙarfinsa. To wani wannan ne kawai yake hana shi, amma in dai ya samu dama to zai yi. To shi kuma wannan idan ka zo kana son kai zalunci, kai da ƙarfi, ba ka tsoron komi, amma abun ya gagare ka, kayi yadda za ka yi bai yiwu ba, to wannan fa za a rubuta maka alhaki. Ko da ba kai zalunci ba, sunanka azzalumi za a rubuta maka. Saboda hadisin da manzon sama yake cewa idan taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Qalu hadha al qatil wa ma balu maqtul? Qala innahu kana Harisa ala qatl akhihi wa ala qatl sahibihi. Idan musulmi biyu suka haɗu da takobi za su yaƙi juna, kaga kowa azzalumi ne, wannan yana so ya kashe wannan ne so kashe wannan. Manzon sama ya ce da wanda aka kashe da wanda ya kisa duk yan wuta ne gaba ɗayan su. Sai sahabbai suka ce wanda ya kisa mun fahimta zalunci ya kisa, to wanda aka kashe kuwa me matsalansa da zai tafi wuta? Manzon sama ya ce ai shi ma yana kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa, ya kasa ne, ɗan uwansa ne fi ƙarfinsa, abokinsa ne fi ƙarfinsa ya kashe shi, saboda haka duk za su tafi wutar jahannama. Yasa in kai sabon Allah ya gagare ka ne, to za a rubuta maka kai. Amma in ka bari don Allah, wallahi lada ma za ka samu. Sai ka tina Allah ya hana wannan abu, kana da daman ka yi shi sai ka bari, za ka samu lada. In kuma hankalinka ne kawai hana ka, ba yabo ba fallasa. Ko da yake akwai yabon fa, akwai ɗan yabo amma ba lada, don ba don Allah ka bari ba, don za ka ba illa bin niyya. Ba fallasa, akwai ɗan yabo na duniya, amma ba za ka samu lada ba, saboda hankalinka ne kawai yana ka ba don addininka ba, ko kuma tsoron hukuma ne. Eh, za a ɗan yaba maka cewa ka tsira daga walakanci, amma babu lada kuma ba fallasa. To idan baka da addini ka zama mai hankali mana, zama mai hankali. To wayannan babukan duk suna da yawa a nan, dukkaninsu wato hana zalunci ne, ko na dukiya ko na jina ne, har mu zo kan babin gado. Don ba zalunci mutum ba, ya dan bar wani abu kuma to a riba wa magada. Mala ya ce wa ghasibun yaghramu mastaghallahu min kulli shay'in wa yaruddu aslahu haythu yura bi halihi fa in taliqu wima wal mithlu bi dhi mithlin ulif wal qawlu lil ghasibi fi da'wa talaf wa qadri maqsubin wa ma bihi ittasaf. Wa ghasibun mai ƙwace, ya garamu zai biya mastaqallahu abun da ya mora, min kulli shay'in daga dukkan wani abu da ya kwata, wa yaruddu aslahu kuma ya mai da asalinsa. Wanda ya ƙwace wani abu in ya more shi sai ya biya abun da ya mora. Misali ka ƙwace gida sai ka zauna shekara ɗaya, to ka zo ka biya, sai aka gane aka zo aka kwatawa wanda ka ƙwace wurinsa, to sai ka biya shi hayan shekara ɗaya na zama da kai. Idan gona ka noma ta sai ka biya haya. Idan mota ne ka ƙwace ka hauta zuwa wani wuri, za a lissafi inda haya za ka biya nawa za ka biya. Saboda laysa li'irqin zalimun haqq, zalimin haqq, ba da wani haƙƙi.
Idan ka kama hayan motan kana tana maka jigila garuruwa, to duk abin da aka samu na wannan hayan sai ka biya in ka ƙwace. In gida ne ka ƙwace ka sa haya, duk hayan da aka biya sai ka ba mai gidan. Saboda haka ba za ka tafi da kuɗin hayan ba. Shine ma'anan ya gramu mastaghallahu, wato zai biya mastaghallahu abin da ya mora na gidan, na haya ko na amfani da shi, zai mai da galla ne. Min kulli shay'in, kuma kowane irin abu ne, ko babur ne, ko keke ne, ko menene. Wato bayan an ƙwace abun sannan zaka biya mai, zaka biya moransa da kai. Sannan waye ruddu aslahu, zai mai da asalin abun da ya ƙwace kuma. In gida ne ka mai da shi, fili ka mayar, gona, riga in ka sata zaka biya hayan sata kuma zaka mai da rigan. Ko da haka ko menene, in waya ce ta ka dinga amfani da ita, to sai ka biya kuɗin amfani da ita da kai, sannan ka sake mai da, ka mai da wayan kuma. To da haka ba a saurara maka. Kun ga wannan yana da bambanci da ka sayi abu a bisa kuskure, daga baya a gano ba haka abun yake ba, ba za ka biya kuɗin hayan ba, zaman da kai ba za ka biya ba, za mu zo kan wannan. Amma wannan ɗan ta'adda ne shi, ba abin da mai ƙwace, shi yasa sai ya biya. Haka nan ɓarawo sai ya biya, duk wanda ya ƙwace kayan wani ko ya sace masa ya amfani da shi sai ya biya, saboda bai da mai, bai da haƙƙi a ciki, bai da wata shubuha da take nuna cewa ya mallaki abu, ko ta kusa ko ta nesa. Sai ce haisu yura fi halihi fa in taliqu yuma wal mithlu bi zi mithlin ulif. Da aka ce wai ruddu aslahu, zai mai da asalin abin da ya kwatan, kaman gidan ko filin ko gonan, bayan ya mai da mai kuɗin hayan filin ko gonan ko gwargwadon moransa da ya yi. Haisu yura, yayin da ake gani bi halihi, abun yana nan a halinsa, wato abun bai halaka ba. In mota ne tana nan, in babur ne yana nan, keke yana nan, handset na nan, filin na nan, gonan na nan, gidan na nan, to ka mai da shi a yanda yake din, kuma ka biya kuɗin hayan gidan, yana nan lafiyansa kalau, sannan ka biya kuma moransa da kai. Sai ce fa in talif, idan abun ya halaka, ka ƙwace motan ka halakar da ita, ko gobara ne, ko wani ne ya sace ta hannunka kai ma, ko ka je ka yi ƙuliƙulin kubura da ita, ta yi dameji gaba ɗaya, to sai ka biya. Shi ne ma'anar fahimta, in ta lalace ƙuwima, a masa ƙiman wannan abu, a masa ƙiman abun da ya lalata. Idan dabba ce, saniya ce ka sace ka je ta mutu a hannunka, ko ka je ka yanka ta ko makamancin wannan, to sai ka biya kimanta. Wal mislu, idan abun yana da misali kuma, bizi mislin, da ma'abocin misalinsa ne, ulif aka saba da shi, wato ya biya misalinsa. Yanzu misali idan aka ce maka masara ce buhu ɗaya, shikenan muna da masara buhu ɗaya, gero, shinkafa, kaga shi misali ne. Idan mota ne kiran kaza sabuwa, a je a kawo irin. Amma kaga yanzu in saniya ne ko tinkiya, baka isa wani ya sace maka saniya ka ce biya ka daidai yadda take ba, bai yiwuwa. Da ce shanun nan rana ɗaya aka haife su, dole wata tafi wata nama, wata tafi wata girma, wata tafi wata lafiya. To sai dai a kimanta za ta kai nawa ne ran da ka sace ta, shikenan sai a ce ka biya wannan kima ne, shine kima kenan. Amma in misali ne kuma, to misalin za ka biya. Handset ne, an san kalansa, sai ka biya irinsa. In kuma ya riga ya tsufa dama, wannan sai kima, zai kai nawa wannan handset, don zai wuya a samo tsofo kuma irinsa 100%. In riga ce haka ta tsufa, sai a yi kimanta. Amma in sabuwa ce ba, ana samun irinta, sai ka ɗinka masa sabuwa irinta, sai ka sa takalmi sabo, a siyo sabo. Ya riga tsufa, a yi kimansa, ran da ka ƙwace shi naira nawa zai kai, sai ka mai da wannan kima ne. Inan dai baka isa ka kwaci abu a ce ka mallake shi ba, bai yiwuwa, don ba naka ba ne, sai ka mayarwa mai shi abu. In ka mori abu ma sai ka biya kuɗin moran abu. Sai ce wal qawlu lil ghasibi fi da'wat talaf wa qadri maqsubin wa ma bihi tasaf. Wal qawlu, magana, lil ghasibi, na wanda ya ƙwace ne, fi da'awat talaf, a wajen da'awan abun ya halaka, a wajen da'awan abun ya halaka. Shi wanda ya ƙwace ya ce ai abun ya halaka, gobara ta cinye shi, ko shi ma an sace a wurin sa kwanan, kai kuma kace abun yana nan sai ya dawo maka da kayan ka, sai ya ce a'a, in dai baka da shaida da yake nuna tabbas abun yana nan, to maganarsa za a ɗauka. Amma ya rantse billahi lazi la ilaha illa huwa abun baya nan, Sai a yi kiman abun sai ya biya, in yana da misali kuma aka maka misalin wannan abu. Wa qadri maqsubin, da gurgudun da saɓani wajen gurgudun abun da aka ƙwace din. Gurgudun abun da aka ƙwace, wannan ya ce riga biyu ka ƙwace min, shi kuma wanda ya ƙwace ya ce riga ɗaya ne, ko baka da shaidan riga biyu ne. To sai a ce mai wanda ya ce shi da ya ƙwace ya ce riga ɗaya ce, to guda ɗaya ne. Buhu biyu ne, shi kuma ya ce buhu ɗaya, to buhu ɗaya ne. Sai ka ce motoci uku, shi ya ce mota biyu, mota biyu ne. Mun fahimta? Saboda asalin duk abin da babu ya zama babu shine sai ya tabbata kawai. Saboda haka asali ma bai yi kwacen ba sai in kana da shaida ya yi ƙwace, ya kwato maka. To yanzu in asali ya zama ɗaya, in an ƙara ya zama biyu uku, to sai a tafi akan kaɗan ɗin wanda kuka yi ittifaqi a kansa. Amma ya rantse billahi la ilaha illa huwa ƙwaya ɗaya ne ba ƙwaya biyu ba, sai a ce ya biya ƙwaya ɗayan. Tunda ba shaida, inda akwai shaida shikenan. Wa ma bihi tasaf, da abin da ya siffantu da shi. Wato shi abin da aka ƙwace, yanzu misali idan mota ne, sai a ce to wace iri ce, Fijo ne, 406 ko Honda ko Corolla, ita ma ga ta nan kowanne da irin shekarunta, ko Jeep ce, Prado ce ko Land Cruiser, gashi nan dai. To kaga ko Jeep din ne aka ce dai, to za a duba kuma ai kowanne da ainihin matsayinta. To kai sai kai dawan abun da aka ƙwace maka din ya kai miliyan 5, shi kuma ya ce a nan miliyan 2 ne ya ƙwace maka, to maganarsa ne shi ɓarawon, ai shi mai kwacen shi ne za a yarda da maganarsa, amma ya rantse tunda ba abin shaidu, sai ya biya abun da ya rantse a kansa. In ya ki rantsuwa kuma bai da gaskiya, sai a ce shi wancan ya rantse, shi wanda ya ce an masa ƙwace sai ya biya gurgurdun abun da wannan din ya faɗa. Kun fahimci bayani? Saboda kada wani kuma wai don an masa ƙwace, maimakon handset ƙwaya ɗaya ne ya ce handset uku aka ƙwace masa, kaga nan ma ya zama azzalumi. To sai a ce wanda ya kwacen ai shi ya fi sanin abin nan, shine asali. Don kai ne mai da'awa, kai sunanka almudda'i, shi kuma almudda alai ya fi ƙarfi ɓangarensa. To shi in ya ce ɗaya ne sai a tafiya ɗaya ne. Don kar a goyi bayan ka kai ɗin ma ka zama azzalumi saboda haushin ya ƙwace maka ɗaya ka ce guda biyu ne ko guda uku. Ko kuma ga siffan abun ba mai tsadan ba ne sai ka ce mai tsadan ne, tunda abun kamfani ka kwalitinsa daban-daban ne, sai ka faɗi high quality kuma alhalin low quality ne. To sai a ce a maganan wancan shi ne. Kamar ma ya ce ya abun ya ɓata, kai kuma ka ce bai ɓata. To tunda bai ɓata ba, ina zai samo shi in bai ɓata ba? Kai ka ce bai ɓata ba, shi ya ce ya ɓata, kuma abu ne a hannunsa, abu ya lalace. Kaga faqidu shay la yudi, ba inda za a iya samo shi tunda ya ce babu. To sai a ce maganarsa ita ce, amma ya rantse kuma ya biya. Wannan bai zai hana kuma a masa ladabi na kwacin da yi. To kaga wannan shine adalci na shari'a kenan. Ba za a ce to tunda da ya yadda ya yi ƙwace ko an samu shaidu ya yi ƙwace, ai duk abun da mutumin ya faɗa kawai a yadda da shi kawai. A'a, ta shi ma kuma wanda ya ƙwace yana da haƙƙi, shi ma ba za a zalunce shi ba, la darar wala dirar, ba za a zalunce shi ba shi. Sai ce wal gurmu wad damanu ma ilmin yajib ala allazin jarra ilayhi ma ghusib bi irthi nawmin wahibin aw ba'i'i kal muta'addi ghasibil manafi'i. Wal gurmu biya, wad damanu da biya, duk ma'anan sa ɗaya ne, al gurmu wal daman. Ma ilmin tare da ilimi yajib yana wajaba, wato biyan abin da aka kwato yana wajaba alallazin jarra ilaihi ma ghusib, alallazi akan wanda ma ghusib abin da aka satan in jarra ya jawo ilaihi zuwa gare shi, in dai ya zamana ma ilmin ya sani kwato abun aka yi. Wato idan aka kwato abu sai abun ya zo wurinka, to dole za ka biya abun in ka san ƙwace aka yi kai ka ɗauka ka karɓa, in ya halaka a wurinka sai ka biya. Mutum ne ya kwato mota sai baka ita, ka san ƙwace ne ka ci gaba da harkokinka da ita, to sai ka biya wannan mota, ko gida ko fili ko koma menene, ko kayan sawa ko takalmi. To a nan ya yi amfani da injar relay don abun kala-kala ne ta yadda abun zai dawo wurinka, abun ƙwace ya tauye shigo hannunka ta hanyoyi daban-daban ne. Sai ya ce to duk wanda abun ƙwace ya jawo zuwa gare shi, ma'ana ya shiga hannunsa, kuma ya san wannan abu kwato shi aka yi, to sai ya biya, sai ya biya wannan abu. To ta wace hanya ne ya shiga hannunsa? Aka ce bi irsin Aw min wahibin aw ba'i kal muta'addin ghasibin manafi bi irsin, ta hanyar gado, aw min wahibi, ko kuma ko daga wanda ya bashi, aw ba'in, ko daga wanda ya sayar masa. Sai ce kal muta'addi, kamar ma mai ta'adda ne, ghasibil manafi, wanda yake ƙwace amfani ba abun gaba ɗaya ba. Da aka ce bi irsin, babansa ne ke ne ya ƙwace abun, ko yayansa, ko mijinta, ko matarsa, ko ɗansa, ko kakansa, sai zo ya gaji abun da aka ƙwace na wani. Idan an zo an yi shari'a an tabbatar wannan abu ƙwace ne, dole ka mai da shi, ko da ka gada ne. Ba za ka ce to ni gada ne ba ni na ƙwace ba, a'a, ai kayan wani ne, ai ma haruma bi aini, haƙƙin wani ne, dole ka mai da shi, dole ka mai da shi, in dai ka tabbatar cewa kwato shi akai. Aw min wahibi, ko daga wanda ya bayar. Mutum ne zai baka abun da aka kwato, sai ka karɓa, daga baya ta bayyana kwato shi ya baka, to za ka mayar, don ba haƙƙinsa ne ya baka ba, bai da daman ya baka tunda bai mallaka ba. Da kaga yanzu kana da ilimin cewa abun ƙwace ne, to wajibin ka mayar. Amma in baka sani ba har ka gama amfani, ko kuma ka mutu ma baka wannan, Allah bai zai kama ka ba tunda baka da ilimi a kai. Amma ka san ƙwace ne, ko a yanzu ka sani ko an jima, sai ka mai da wannan abun, ko da mutumin dama yana maka alheri. Sai ce au ba'i'in, ko kuma daga mai sayarwa. Wato mutum ne ya sayar maka da abu, to sai kwato shi ya sayar maka, to ba za ka ce to ai ni sai ne ba, ina, dole ka dawo da abun, kai kuma ka nemi haƙƙinka wajen wanda ya sayar maka. Saboda haka za ka dawo da abun, sai ka ce to ni kuma biya ni kuɗi na, hukuma ta ƙwace maka kuɗi. Amma abun ka to wani ne ya ƙwace gidan wani ya sayar maka, sai ka ce kai ba za ka mayar masa da gidansa ma, ina, ai yanzu sai dai wance mayar maka da kuɗi, kai kuma gida dole ka mayar wa mai shi. Haka nan ko mota ko menene ko rigan sawa, saboda haka za ka mayar da shi, inda ya tabbata cewa ƙwace ne aka yi, za ka mayar. Sai ce kal muta'addi, kamar ma mai ta'addanci ne, ghasibil manafi'i, wanda yake ƙwace abubuwan amfani, to shi ma zai maida wannan, zai biya wannan abu, zai biya wannan abu. Misali a ce mutum ne ya zo ya zauna a gidan wani kawai haka kawai, gida ya ga gidan abu ɗaya, sai ya zo ya zauna da katifan, sai ya ci gaba da kwana kawai, ya mamaye gidan. Amma ba yana nufin ya ƙwace gidan ba ne, shi dai kawai ya ƙwace zaman gidan. In mai gidan zai same shi ga cewa kai kar ka kuskura ka zo gidan nan, sai na yi wata ɗaya ko sai na yi shekara a gidan nan, fita bar maka gidanka. To wannan aka maka shi a kotu, sai ya biya kuɗin hayan zaman da ya a baya, kuma ya mayar wa mai gida gidansa. Wannan shine muta'addi kenan, almutasarrifu fi malil ghairi biduni qasdi tamalluk. Ka sarrafa, kai tasarrufi a dukiyar wani ba kana nufin ka mallaka ba. Kamar ka samu motar wani kawai ka ɗauka kawai, ko keken wani bai sani ba, ba izini, sai ka ƙwace ka je, ka fi ƙarfinsa ne, sai ka je kai buƙatunka da yamma ka dawo da ita, sai ka biya kuɗin hayan wannan zirga-zirgar da kai akan keken. To haka nan in gida ko fili ko shago. To shine mai ƙwace manafi kenan, ya hau motarka ko ya sa riganka, zai je gidan biki ya ƙwace maka riga, babbar rigan ka, je gidan bikin ya dawo ya ce wallahi baka ni wannan rigan dan sa, ya ƙwace maka ya sa ta gidan bikin ya dawo maka da ita, ya ce sai dai mun gama bikin nan ya kawo maka, sai ya kawo, to sai ya biya kuɗin hayan sa wannan rigan da ya yi, ko da ba ƙwace ta gaba ɗaya ba, ya ƙwace amfani da ita, to da haka zai biya, tunda ya amfani da ita ya rage mata kima, ko kai kila kana ma buƙatar amfani da ita ya hana ka. Saboda haka dukkan wanda wani abu ya zo wurinsa na ƙwace zai mai da abu. In kuma ya san tun lokacin da aka bace wannan abun ƙwace ne aka yi, aka bashi gidan, zo ka zauna, zo ka noma gonan nan mu ga me zai yi, ya ƙwace gonan ya baka, to sai ka biya hayan gonan, ko da an mai da gidan, sai ka biya hayan gonan, sai ka biya hayan gidan. Amma an baka baka san cewa ƙwace ba ne, ka zauna a gida, sai bayan shekara da aka ce ai ƙwace ne, to wannan ba wani haya da zaka biya, sai dai ka mai da asali. Ka gada, kai ka ɗauka kayan wanda ka gada ne, daga ba sai aka ce ai wannan ƙwace ne, sai ka mayar, ba za ka biya kuɗin haya na amfani da wannan ba. Amma in tun farko ka san wanda ka gadan nan kwatan sai, to sai ka biya Moran wannan abun da kai sai ka biya kuma ka bai da asali. Duk da ba kai ka ƙwace ba, ai ka san cewa ƙwace ne. To da ka sai ka biya, sannan ka mai da asalin yadda yake. Haka wanda yake ƙwace amfanin abu saboda fin ƙarfi. Yace wa shubhatun kal milki fi dha sha'ani bi qawlihi al kharaj bi dhamani wa la yakunu ar-radd fi istiqaqi wa fasid al bai'i ala al itlaqi. Wa shubhatun, shubha shine abunda kake tamanin sa kaza ne a sai ba kaza ba ne, shine ake zai cewa shubha. Wani dan alamu yana nuna maka kaman haka ne amma ba haka ba. Wato ka mallaki abu da shubuha, ka je kai sayi kayan wani, kai ka ɗauka nasa ne. Kaga akwai shubuha tunda abu a hannunsa ne za ka ɗauka nasa ne, ka sai ba nasa ba. Ka je kai ciniki, kai ka ɗauka lafiyayyen ciniki ne, a sai ɓacecce ne a shari'a. To kalmilki kamar ma ka mallaki wannan abun ne mallaka ta shari'a fi zashani a wannan sha'ani. Me ma'anan wannan? Duk zaman da kai ba za ka biya ba. Idan ka yi haya da abun ba za ka biya ba, ba za ka biya wannan kuɗin hayan ba, ya zama naka. Yace saboda me? Yace li qawlihi al-kharaj bid daman, saboda faɗin manzo sama al-kharaj bid daman, al-kharaj riba bid daman yana bin asara. Duk mai ɗaukan asara shine mai cin riba. Kaga idan yanzu ka zo ka abin nan ka bani abin nan ka sayar min da abu, sai daga baya ya bayyana ba naka ba ne, kuma bayan na zauna shekara ɗaya, gida ne ko fili ko mota ne na hauta ko na ba da hayan, to ni fa aure na ba ni da matsala saboda ni a fahimta na naka ne. Daga baya sai wani ya zo ya cancanci abu, ya ce ai nasa ne, da kotu da komai aka tabbatar ba na wancan wanda ya sayar maka ba. To zaman da kai ba za ka biya ba, hayan da aka bayar ba za ka mai ba, ba za ka bayar ba, domin inda gidan nan zai ƙone kai kai asara, in motar nan ta ƙone kai kai asara. To duk wanda ya asara shine mai cin riba. Wannan ita ce kaida al-kharaju bil damani da kuma al-ghurmu bil ghurmi. Shi yasa aka ce in ka sayi kaya wajen mutum kar ka sai da shi sai ka karɓa. Saboda in baka karɓa ba, ka sai kaya wajen mutum baka karɓa ba, in fa kayansa gaba ɗaya ƙone na shagonsa da store ɗinsa, shi asara, kai kuɗi kake bin sa, kaya kake bin sa ya biya ka. To tunda haka ne ba za ka sai da wannan kayan ba sai ka karɓa, yanda inda zai lalace kai ne kai asara, to nan ne za ka iya sayarwa. Shi yasa ba ka sai da abin da baka mallaka ba ka ci ribansa, saboda in abun ya aka yi asaransa ba kai ne da asara ba. Al-kharaj bil daman, al-ghurmu bil ghurmi, wala ribha ma lan yadman. Kar ka ci riba abin da ba kai za ka ɗauki asaransa. To sai ya ce wala yakunu raddu fi istighaqi, kamar misali ne, wala yakunu raddu mai da ghalla abin da aka riban da aka ci na wannan kayan ba a mai da shi fi istiqaqi don cancantansa aka yi. Wa fasidil bai da bacaccen ciniki alal itlaqi a bisa saki babu kaidi, wai abun yana nan ko baya nan. Idan istiqaqi shine misali da na yi da azu, ka mallaki abu a bisa fiska ta shari'a, gado kai ko kuma abun nan kai, abun nan ka saya ne a wajen wani, sai bayyana a sai ba nasa ba ne, sai wani ya cancanci abu, kila yayi tamanin nasa ne ya sayar maka, sai nasa yana can gefe, kai kuma ka riga ka yi amfani da abu, ka mori abu, to ba za a ce ka biya haya na moran abun da kai ba. In ma motar nan ka yi kasuwanci, ka yi jigila da ita ne ana kawo maka kuɗi, to ba za ka mai da wannan kuɗin ba. Saboda me? Saboda inda ta lalace a hanya kai ne mai asara, don kai ka lalatar da ita, kai za ka ɗauki asara. Gidan in ya ƙone kai za ka ɗauki asara. Shi yasa da shi da mallakan abun duk ɗaya ne kafin a cancanci abu. Shine istihqaqi. Kai kana takama kana ka sayi gida, a sai gidan wani ka saya baka sani. Kana hawa mota, a sai ba motan wanda ya baka ba ya sayar maka ba ne. Wa fasidil bai da ɓacaccen ciniki. Ciniki ne a sai cinikin ma bai cika ƙa'idodinsa ba. Kamar ce an yi ciniki ne ana kiran sallan juma'a na biyu, kaga ɓacecce ne. To kai cinikin ka dawo abun ka je kana amfani da shi, to yanzu zaka dawo da shi kuma za ka biya kuɗin ladan amfani da shi da kai, ba za ka biya wannan. Ko dama kayan ba na wani ba ne, bai ulfuduli ne, wani ne ya sayar maka kayan wani, kaga cinikin ɓace, saboda wala ta bai ma laysa indaka, kar ka sai da abun da baka mallaka ba da makamancin wani.
So duk cinikin da bai cika ka'idodinsa da sharuɗansa ba, ɓacaccen ciniki ne. Idan ka saya daga baya aka gano ɓacaccen ciniki ne, za ka mai da kayan ne kawai, ba za ka mai da moransa da kai ba, ba za ka biya ladan moransa da kai ba, kuma ko da haya kai, saboda inda ya lalace ka sayarwa mutum kaya sai daga baya gane ɓacaccen ciniki, ka ce ai kayan ya riga ma ya cinye, in masara ne ya cinye ta. Idan wani abu ne ya lalace ko gobara, to shi wanda ya sayan shi yake da asara, ba wanda ya sayar ba. To tun da shi zai ɗau asara, sai an ci riba ma shi ne bai ci riba, shi ne bai ci riba. Bishiya, gona, lambu, har ta yi ta 'ya'ya, kana ta cin 'ya'yan itace, tana haihuwa kana ci, daga baya gane a sai ɓataccen ciniki ne, ko gonan wanda ya sayar maka ba nasa ba ne, ba za a ce ka biya 'ya'yan itatuwan da ka cin ba, sai dai ka mai da gonan kawai, ka mai da asali, saboda alkharaju bi dhaman, da za ta lalace kai ne asaran ka ne. To shi yasa ya ce idan ya ce alal itlaqi, saki babu qaidi, ma'ana abun yana nan ko baya nan. In abun na nan, kaga ka ci riban abun, amma za ka mai da abun, kai kuma ka je ka nemi haƙƙinka wajen wanda mai ya sayar maka. In ba cancan ciniki ne, ya mayar maka da kuɗi, ka mayar masa da kaya. Ko kuma abun ya lalace, idan ya lalace kuma dama kai ka ɗauki asara, don in ya lalace kai kai asara, amma ba za ka mai da kuma ribatan wannan abun da kai ba, sawa'un kai kai amfani da shi ko ni ne biya ka yi amfani da shi, ba za ka mai da wannan, saboda alkharaju bi taman, mai ɗaukan asara shine mai cin riba. To kaga saɓani mai ƙwace ko, kaga wancan da ya ƙwace aka ce sai ya miyar, saboda laysa li irqin zalimin haqqun, shi kuma zai mai da riba ya mai da mai asali. Saboda haka ko shekara ne za a masa lissafi, ko abun ya lalace sai ya biya, kuma ya biya moransa da ya yi, saboda shi ba a saurara masa, azzalumi ne tsantsa. Amma wanda ya sai abu ko aka bashi ko ya gada, ai ba azzalumi ba ne ba, shi bai sani ba, sai daga baya ne ya gano. Amma shi ma in ya sani azzalumi ne, sai ya in ƙwace aka yi sai ya biya, in ya san ƙwace ne ba haƙƙin wannan ba ne, to sai ya biya ladan moransa da yi. Amma nan muna maganan wanda bai sani ba. Mun yi babu istiqaqi a can baya, cancantan abu. Sai ce warraddu bil aibi wala fi sil'a mawjudatun fi falasin wa shuf'a wa mutlifun manfa'atan maqsuda mimma lahu kayfiyatun ma'huda sahibuhu khuyyira fil akhdhi lahu ma akhdhihi li arshi aibin halla. Warraddu maidawa, wato abin da maida abun sayarwa bil aibi da aibi, shi ma idan ka sayi abu da aibi sai ka maida wannan abun don a canja maka, da ka riga ka yi amfani da shi, to ba za ka biya kuɗin amfani da shi da kai ba, ko haya ka bar ba za ka biya kuɗin hayan ba. Shine ma'anar warraddu milwa bil aibi da aibi, shi ma ba a maida moransa da kai, don da abun zai lalace, ka sayi abu ne, a sai abun yana da matsala, sai daga baya ka gane dama ya san yana da damuwa ya sayar maka. To idan aka maida abun za a mayar maka kuɗinka, ba za ka biya ladan amfani da wannan abun kai ba. In mota ne kawo ta, ba za ka biya ladan hawa ba. In ma ka yi haya da ita, ba za ka biya wannan kuɗin hayan ba. So da inda abun zai lalace, ai ba dama ka mai da shi, ka yi asara. Wala fi sil'a, haka nan ba a mai da galla moran abu da aka yi a cikin abun sayarwa mawjudatun wanda yake nan fi falasin, a wasoson da aka yi wa wani mutum ne bashi ya mar katutu. Mun yi babin guda babul falasi, bashi ya masa katutu. To da ya masa katutu sai aka yi kililin dukiyansa, aka hana shi tasarrufi da dukiyansa don a biya masu bashi. To kai ka sayar masa mota ko ka sayar masa da gida, yana ta haya da motan ko ya ba da hayan gidan. To da aka zo fa dama bashi ne bai biya ka ba, shikenan sai aka zo aka yi kililin kayansa, da ka zo kai sai ka samu abin da ka sayar masa yana nan, to ya halatta ka ɗauki kayanka, kai ka cancanta ka ɗauki kayanka, amma ba za ka ce a biya ka moran wannan abun da ya ba ko hayan da ya bar a biya ka ba, ba za a biya ka ba, don inda abun ya halaka ai shine da asara. Wa shufu'a, da kuma shufu'a, shi ma mun yi shi a ba kamu da shufu'a shine kuna tarayya da mutum a abu. Shufu'an nan ba ta da fassara da Hausa, ba ta da wani fassara, sai dai bayani kawai. Kama al'adar mu ma ba a cika yi ba. Wato shufu'a shine kana tarayya da wani a abu a gida, ana yin sa ne fil aqar, fil usul. Kana kai tarayya da wani a gida ko a gona ko a fili, kun gada ko kun saya tare, amma ba ku riba ba, ba iyaka ka ce gane wannan gane wannan. To shi dan uwanka da ya tashi kawai sai je sai da nasa rabin, sai ce da ni da Zaidu filin nan namu ne, nawa ina da rabi, ina da rabi, nawa za ka sayi rabin nawa?
Amma bai isa a filin ya je nuna ga iya nasa ba, don ba a iyaka ba. Shikenan sai ya siya miliyan 1. To kaga ya sai da rabin, sai yanzu sun zama da shi da ɗan uwansa, wanda ya sayar da ɗan uwansa, yanzu kowa yana da rabi rabi, amma ba mai iya nuna ga rabin nawa, duka dai nasu ne. To kai da kuke tarayya da abun bai gaya maka cewa zai je ya sayar ba, kana da dama kai kamu da shi shine wanda ya sayan nan ka miyar masa da kuɗinka, ka mallaki wurin gaba ɗaya. In ya ƙi a je kotu, alƙali zai sa shi dole ya karɓi kuɗin, ko naira ɗaya ba za a ba shi riba ba, sannan sai ya biya, sai ya zama bai da mallakan wannan wajen. Wannan shine shufu'a. Amma inda zai zo ya same ka ya ce za ka yi kama da shufu'a, ka ce a ba zan yi ba, za ka sayi rabi na, ba zan sayi rabin ba, to zan sayarwa wani, ya ce ka sayarwa wani, to ba da dama yanzu ya ce zai mai da kuɗin a sayarwa abun na mayar masa da ainihin wurin, shi wancan ya mayar masa da kuɗinsa, don an riga an sa maka, an sanar da kai. Mun fahimta? To irin wannan kamo da shufu'an, idan mutum ya sayi rabi, kai baka nan, kaga rabi nasa ne, kai baka sani ba, sai aka zo ana ba da hayan wurin. In an ba da hayan wurin 100,000, sai a bashi 50,000, shi wannan ajiye masa 50,000, shi mai ɗaya rabi. Sai da ya dawo ya ce ha, ya aka yi ka sayar baka gaya mai ba? To ni ban yadda ba. Yanzu kaga zai mayarwa da wancan kuɗi, sai gonan ta zama tasa duka, ko filin ko gidan. To yanzu kuɗin hayan da wancan ya karɓa wanda ya saya ɗin ba za a dawo masa da shi ba, saboda ai da haƙƙi ya karɓi haya. Kuma inda gonan za ta lalace, ai bare ce ni na ɗau asara ba, ko rabi zai ɗauki asara, wancan ya ɗauki riba asara rabi. In gida ne haka, ya dan uwansa ya sai da rabin, sai gidan ya ƙone, yanzu ya zo zai ce a ai gidan kawai ni nawa ne, bari in mayar maka da kuɗin, ba zai yadda ba. Saboda haka tunda shine zai ɗauki asara, to shine zai ci wannan riba, shikenan. Amma a mayar masa da kuɗinsa, sai a karɓi wuri, amma riban da ya ci na wannan wurin kuma yana nan a matsayin wato ainihin nasa. Yace wa mutlifun manfa'atan maqsuda, mai halakar da abun amfani maqsuda, abun nufi, mimma lahu kaifiyatun, daga abun da yake da sifa ma'huda wanda aka sani. Kamar mutum yana da dabba, sai ka je ka cire mata ido, ko mota ka je ka dinga ka fasa mata gilas ko makamancin wannan, ko ka cire ka fasa tayu. To sahibuhu, mai wannan kayan, khuyyira, za a bashi zabi fil akhdhihi lahu, a wajen ya karɓi abun nasa wanda aka dan lalata masa wani ɓangare nasa. Kaga wannan dan ta'adda ne kawai, ko ya zo ya cire maka kunnen saniyarka ko tozo, ko kuma ya karya kafa, ko motar ka ya zo ya fasa maka gilas, ko ya fasa maka fitila. To wanda yake da wannan abun, khuyira, za a bashi zaɓi fil akhdhi lahu, ko dai ya karɓi kayansa, ba an ƙwace kayan gaba ɗaya ba ne, wani abu mai amfani ne aka cire. Ma akhdhihi, ya karɓi kayan, ma akhdhihi li arshi, tare da karɓan arashi, arashi aibin, arashin aibi shine kiman aibin halla da ya sauka. Sai a ce wannan abu inda ba don an fasa gilas ɗin motar nan ba, ko an cire idon saniyan nan ba, da zai kai 700,000. Amma yanzu da ya samu wannan matsalan ba zai wuce 600,000 ba. Don ka gada za ka ce a bar min kayana a bani cikon 100,000, kana da wannan zaɓin. Au akhdhihi li qimati al-ma'ibi, ko kuma ya karɓi kiman abun da aka aibanta masa din kawai, yawma huduthi halati ta'yibi, ranan faruwan halin aibantawan. Ta'yibi ne ba tagayibi ba, ka gyara in naka irin nawa ne. Ko kuma ya ce a'a, ni ya riƙe saniyan kawai ya mayar min da kuɗi na, ban 700,000 ina, ya riƙe motan ya bani miliyan 2 na kawai, ni baran karɓi mota ya zo min wani ciko ba. Wato ko ka karɓi kayanka a maka ciko na wannan aibin, ko kuma ka ce kai baka buƙata a yi mata kima a biya ka kawai kuɗinka. In abu ne wanda akwai irinsa, a kawo maka irinsa kawai, kai baka bukatan wannan abun tun da riga an ɓata shi. To kana da wannan daman, an baka wannan zaɓi, duk wanda ka ɗauka kuma shi ka za a yi. Walaysa illa al-arshu haythu al-manfa'a yasiratun wa shay'u ma'a fi si'a. Walaysa, babu komai, illa al-arshu, sai biyan arashi, wato shine kiman abun da aka lalata maka, haythu al-manfa'a, yayin da ya zama amfanin yasiratun ɗan kaɗan ne, abun da aka cire maka ɗin ɗan kaɗan ne, sai a baka kima, sai an zo an ɗan zana maka motar ka, ko an ɗan ne maka wani abu na kayanka, abun ma wani bai lura ba ma kila ba zai gane akwai matsala ba. To kawai kai a biya ka kiman wannan abun. Wa shay'u ma'aha, wannan abun tare da abun, fi sa'a, yana cikin yalwa. Kawai zai dan buge maka mota haka, ya dan abun nan, kaman ka ɗau dutse ka bugi motar mutum, kaga dan fentin ya samu matsala kuma ya lotse.
To wannan kawai ai kiman wannan abun nawa za a biya, domin lalacewan bai kai wanda za a ce ka biya mota ba, ɗan ƙurzanewa da sauransu. Sai a ce to ai kiman wannan abun nawa ne zai gyara shi. Inda ba wannan abu ga yanda za ta yi, in kuma da wannan abu ga yanda za ta yi, sai a baka wannan ɗan kuɗin wanda zai hau sama, sai ka je ka gyara kayanka kawai ya dawo normal. Wani ma bai zai gyara ba, ya je ɗan cefenensa da ɗan kuɗin kawai ya ci gaba da harkokinsa, wani ma bai zai gane ba. Saboda wa shi abun fisa yana cikin yalwa ma a tare da shi. Riganka ne wani zai ɗan tsaga maka haka da ɗan reza, to ba za ka ce sai an biya ka rigan gaba ɗaya ba, sai a baka arashi kawai a kimanta wannan tsagon, inda ba tsagon rigan nawa za ta kasance in an ɗinke. Kaga zai zama za a ɗinke wurin kenan ko? To in an ɗinke nawa kimanta, kafin a yi wannan ɗinke kuma nawa ne kimanta, sai a baka na sama. Shi yasa yake min ba di raf'i thawbi, bayan ɗinke tufafi, in tufafi ne aka yaga maka kenan, an kaddara tufafi ne, sai a ce zai ka je ka ɗinke inda ka yaga. To kaga in ba kan ɗinki ba ne, kaga dole zai nuna. Sai a ce to yanzu ka aibanta rigan nan, nawa ne kiman aibantawan? Sai a ce ₦500 ko 1,000 ko 2,000, sai a baka. Au islahi, ko gyara ma kana minhu qabila salahi, ko gyara ma kana abin da ya kasance qabila salahi, mai karɓan gyaruwa ne minhu daga gare shi. Kamar kenan a dan tsaga maka dan gilas ɗin motanka, wani zai dan buga ya tsaga, to sai a ce to aje a nemo mai yin gam. Akwai masu sa gama na ruwa, in an gyara wani ma bai zai gane ba, ko za a gane sai an lura. To sai a je a gyara shi, bayan an gyara sai a ce to yanzu in wani ya kula zai gane cewa wannan wurin gyara shi aka yi, to nawa ne kiman da ka rage na wannan mota ɗin? Sai a ce 100,000, 10,000 ko makamancin wannan sai ka biya, ko 5,000 sai ka biya wannan wato ainihin kiman. Ko kuma wani kwano ne ka ɗan fasa shi amma za a iya gyara, ko takalmi ne ka tsaga mutum aka ɗinke masa, shikenan sai ka biya gurgudun aibanta shi da kai, amma ba za a ce ka biya a biya takalmin wato ainihin gaba ɗaya ba, saboda abun baya da wani tasirin da za a iya ganewa. Amma in ka lalata mutum yadda ana iya ganewa, nan ne yake da zaɓi ka biya shi gaba ɗaya, saboda abun yana da tasiri. Duk wanda ya gani ta me ya faru, asidin kai ne, ka samu matsala ne, me ya faru? To irin wannan kaga duk inda ka shiga za a gane, ko da bayan an gyara yana nuna, yana nunawa. To wannan ko ka mayar ma da kuɗin kayanka, ko kuma a biya ka arashi, shine kiman aibanta maka da aka yi na abunka. Kana da wannan zabi. Amma abu bai taka kara karya ba, kawai a dan sallame ka kawai shikenan, ka je ka gyara, in ka ga dama ka je ka dan yi wasu bukatun ka ma da kuɗin, ba sai ka gyara ba. Wannan shine ƙarshe wannan babin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.